Amma ni abin da nake gode Allah, na tabbata cewa shugaban jam'iyya ina tare da mu, Abdullahi Abbas ina tare da mu.
Shi ya gaya maka?
Ko baya, ai an ce menene, kukan kurciya jawabi ne. Ai tunda na ga wannan yaron
Fa'izu?
Fa'izu Alfindiki, irin maganganun da yake yace wai yanzu dan ka je wajen lamba 5 sai a ringa ɗaukan ka kamar cewa dan me zaka je wajensa. To tunda kaga Fa'izu Alfindiki ina faɗa wannan magana, ka san shi ma Fa'izu ina son gaskiya, kuma ya san cewa ba mai iya cin gwamna a Kano banda Barau. To tunda kaga cewa Fa'izu ina goyon bayan tafiyar Barau, Abdullahi Abbas ina goyon bayan tafiyar Barau, dan wasu munafukai sun je da gungu irin na Baba Dan Audu da kware da munafuncin a siyasa, ya kware da makircin siyasa, me za mu ji tsoro? Talakawa suna nan tare da Barau, malamai suna nan tare da Barau, 'yan kasuwa suna nan tare da Barau, al'ummar Kano suna nan tare da Barau, sarakuna suna nan tare da Barau, 'yan kishin Kano da ƙungiyoyi waɗanda suke son Kano ta ci gaba suna tare da Barau. Domin Barau idan ya hau gwamnati uwa, inda na faɗa abu bakwai ɗin sai ya cika su. Babu abin da ya dame su irin harkar kasuwanci, harkar tsaro, harkar lafiya, harkar ilimi, harkar noma da harkar kasuwanci da harkar masana'antu da suka rurrushe da sauransu. Abu bakwai ɗin nan shine Barau zai sa a gaba, kuma sun tabbata mai faɗa da cikawa ne. Ai sun san halinsa, ba su san halinsa ba. Duk wannan alheran da ake yi, wai yanzu so ake a kware masa baya. Waɗanda ma suka yi masa mabaya, za a ɗebi bitalmanin gwamnati tare da haɗin kan wannan babban annamimi a cikin jam'iyyar APC, wannan ya hana ta sakat, Baba Dan Audu ya rusa ta saboda bukatarsa ta biya. Su yanzu billahi lazi da Barau zama gwamna, wallahi kwara Abban ya zace ba su deputy gwamna.
Wannan faɗan cikin gidan ba zai jawo ku saki na dafe ba, ku kama reshe, ku saki reshe ku kama ganye?
Ka ga mu dama mu a jikin reshe muke, su ne za su kama ganye su faɗi, amma mu mutanen Barau da Barau dama a reshe muke. Muna kan gaskiya, muna kan aiwa talakawa adalci, aiwa 'yan jama'iyya adalci, su samu aikin yi, su samu kwanciyar hankali, talakawa a raba su da talauci, a raba su da harkar babu kayan noma, sannan a ba su ruwan sha, a ba su magani a asibiti, sannan a kula da tsaronsu, sannan a kula da lafiyarsu a asibiti, sannan kuma a ba 'ya'yansu ilimi. Ajandar Barau kenan. Shi kuma wannan Baba Dan Audun baya son wannan ajandar.